Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Sana'a Cikin Nishaɗi, shirin wanda zai riƙa zuwa masu sauraro a wannan kafa a daidai wannan lokacin, shirin wanda zai ringa kawo muku tattaunawa ta musamman tare da masu sana'o'i irin na hannu. Jama'a masu sauraro, shirin an masa tanaji ne na musamman domin ilmantarwa, faɗakarwa da ma kuma nishaɗantarwa. Jama'a masu sauraro, a ci gaba da kasancewa da wannan shiri na Sana'a Cikin Nishaɗi tare da ni Abubakar Sarin Bai. Zan je hutun rabin lokaci, ina dawowa. Hakan take, jama'a masu sauraro, sun ce barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Sana'a Cikin Nishaɗi, inda wato Allah ya ba mu sa'ar zarge ko kuma wato karo da wani matashi wanda shi kuma wato ya ƙware wajen sassaƙe rake da kankare shi da kuma gyara shi da kuma masa wani shiri na musamman a cikin wulbairo a lokacin da za a fita talla da shi. Jama'a masu sauraro, kada in cika ku da surutu, bari mu tattauna da shi wannan matashi mai tallar rake mu ji shi kuma a ina ya kwana, wani moro-moro yake samu da ya sa ya nafe wa tallan rake. A biyo ni cikin shirin Sana'a Cikin Nishaɗi domin jin yadda hiranmu za ta kasance. To da farko masu sauraro su ji cikakken sunanka.
Sunana Zakariya'u.
Masha Allah. To man Zakariya'u, gashi na same ka akan wulbayaranka a zaune, inda wato gashi kayan rake mangala mangala, kuma kana zaune a bakin titi. A iya cewa man Zakariya'u ana samun wani alheri a cikin wannan harkar?
To ba laifi, sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah, muna samun ba laifi.
To masha Allah, kamar ƙarfe nawa kake fitowa wannan sana'a taka?
Muna fitowa ƙarfe 5 na asuba.
Na'am. Ƙarfe 5 na asuba.
Na asuba mu fara aiki. Mu fito wurin tallata da ƙarfe 9 ko 10.
Ya yanayin aikin yake?
Aiki to da godiya dai.
Yanayin aikin raken, ina nufin da ka fito tun wannan ƙarfe 5 ɗin, me kake yi har zuwa ƙarfe 10?
Duk muna sassaƙa, a sassaƙe a karkara da fatan sai da baya a yanka.
Wato sai kun kankare raken, domin gashi na ga ya zama
Yawwa, sai mun sassaƙe ta, sannan mu zo da baya mu karkara.
Na'am.
Idan muka karkare sai mu dawo muna yankawa kan da mu zo shirin ta gabaru.
Sai kuma ku zo ku masa wannan shirin da gani Wheelbarrow.
Amma yawwa.
To masha Allah, to da yake yanzu zamani ne da ake sauraron waƙoƙi, ko ina ka je za ka ga a ɗan gurin kankaran da sauran gurare ana sauraron waƙa. Shin wace waƙa kake sauraro a lokacin da kake wannan kankaran, ko kuma in ka fito talla wace waƙa kake so ka saurara?
To da yake ni dai ban da waya. Sannan kuma ba zanne nake wuri guda ba balle in saurari waƙa, ina da zuwa ne kawai.
To kamar misali yanzu, ai na san nan gaba za a iya samun waya. Idan ma kuma ba a samu waya ba, ai ana jin waƙoƙi a wani guri ko?
Ina shan baiti ne.
Masha Allah. Ya wace waƙa kake ka fi so a lokacin da kake so ka saurari waƙa, wace waƙa ka fi so?
Kawai abin nan tarihin manzon Allah alaihi wasallam, yanayin baitoci dai.
Kamar wasu irin baitoci a cikin Na'am.
Irin na Fadar Bege. Fadar Bege.
Fadar Bege.
Yeah.
Wace waƙa ka fi so a cikin waƙar Fadar Bege?
Labbaika Rasulallah.
Labbaika Rasul. Ita kake so?
Ita nake so.
Wanda baiti ka fi riƙewa a cikin waƙar?
Kawai shine.
Kawai Labbaika Rasulallah.
Eh.
To masha Allah. To kaman shekara nawa kai kana sana'ar?
Shekara ta 1.
Yau?
Eh, yau shekara ta.
Cewa akwai wani abu da ake samu da yasa har yanzu kake yin sana'a? Idan ka fito daga safiya zuwa kamar lokacin da kace kana komawa ɗin, kakan samu kamar nawa?
To wani bi ana samun 1,500, wani bi naira 1000 ne ma ake samu.
Masha Allah. To irin wannan kuɗin da kake samu, yaya kake wajen karyawa idan kafin ka turo wulbaron ka fito, me da me kake ci?
Ina shan koko da safe. Sannan da sa in na gama aiki in ci shinkafa da wake.
Masha Allah, ita shinkafa da waken da kake ci, akan zuba maka nama?
Ba nama, kawai da miya ne.
To me yasa ba ka sa nama? Eh, Malam Zakari, kana jin tsoro kar ka kashe kuɗin da tunda cirani ka zo ko kuma wani abu ne?
Eh, haka ne.
Ba ka so kashe kuɗi ne? Ba wai don ba ka samu ba?
Ba wai don ban samu ba, kawai ana lallaɓawa ne domin a je a taimaka ma iyaye.
Turka shi, Hausawa suka ce komi nisan dare gari zai waye. Jama'a masu sauraro, da fatan kuna bibiyar wannan shiri domin jin yadda hiranmu take kasancewa da Malam Zakari, ƙwararre wajen fere rake da ma kuma masa shiri irin na musamman. Jama'a masu sauraro, bari mu shakata da wannan waƙar domin fa shi ya ce ya fi amincewa da sauraron waƙoƙi irin na bege. To bari mu tsallaka wajen baitocin Domin jin irin abin da ya zaɓa. Yawa masu sauraro, mu ci gaba da kasancewa da wannan shiri na Sana'a Cikin Nishaɗi tare da ni Abubakar Sirrin Bai da nake jan ragamar shirin.
Karamar ka sake yi mai wanda ya zarce harshe na, ma'ana salatin nan wanda kake wa burina, gata ana matsera ta almafitaru zaɓina, sanadin halitta kaf mai ma'ana Rasulallah. Labbaika Rasulallah. Bani shiga cikin bege ban gaishe da alai ba, har asahabu sanya su ban ware guda ɗaya ba, tunda yaban na annabi ne ba zan manta shehi ba, almakatu mutujani shek barhama madalla. Labbaika Rasulallah.
Jama'a masu sauraro, sun ce da fatan wannan faifai da aka saurara an nishaɗantu da shi. A gyara zama domin jin yadda za mu karkare shirin.
To ya magana iyali, Malam Zakari?
Ba ni da iyali.
Me yasa?
Ban lokaci bai kai ba.
O, shekarun ka ne ba su kai ba?
Eh.
To masha Allah. To kamar mutanen da kake kallo wanda suke zaune suna jira sai gwamnati ta ba su aiki ko kuma suke tunanin aiki sai irin na gwamnati. Wani irin kira za ka musu?
To da fatan Allah Ubangiji ya ba su sana'a yi.
Ok, wato su ma su samu abin yi.
Su samu abin yi ba.
To masha Allah. To a wannan shekara ɗin da ka fara wannan aikin zuwa yanzu, a iya cewa akwai wani abu da kai karo da shi ke baka tsoro a wannan shekara ɗin da kake in ka tuno za ka ce, "Kai, yau kamar ba zan fita tallan nan ba"?
Babu shi. Ha.
To masha Allah. To ka san Hausa suka ce hannun da ya ƙirga riba ƙirga faɗuwa.
sai ya Yawa.
A ce kenan akwai wata riba da kake samu a wannan sana'a, kana jin daɗin yin abinka?
Iya, wani bi ana samu, wani bi kuma dole ne ana ɗan hankurewa.
Masha Allah, wato ko an samu ko ba samu ba, sai a yi haƙuri da
Sai a yi hankuri kuma gobe a hita.
To masha Allah. To yanzu ga shi dai rake kake siyarwa. Kuma an san cewa rake yana da sanda-sanda. A rana ɗaya kakan sayar da kamar sanda nawa?
Kari ɗarmu guda ne muke sayarwa.
Kana sayar da kamar ɗauri nawa?
Ɗauri ɗaya ne a rana.
Masha Allah. Ɗauri.
Wata rana muna sai da shi, wata ran ma ko ƙarewa bai yi.
To yanayin kasuwan ne ko kuma dai a ɗin ne ka gaji kawai sai
A yanayin kasuwa ne.
Ne.
Halin yau da gobe.
Masha Allah. To wace shawara za ka ba mutanen da suke zaune, ɗan uwanka?
To Allah ya ba su
shekaru irin naka wanda ba sa komai.
Allah ba su sana'a yi, yadda Allah ba ni sana'a yi, Allah ka ba shi shi ma.
To amin. To man Zakari, wace irin wani taimako kake so gwamnati ta ma akan wannan sana'a ta?
Ta taimaka min ta canza man sana'a.
Ta canza ma sana'ar?
Eh.
To baka jin labarin wasu kuɗi da ake bayarwa irin na taimakawa masu sana'o'i na hannu? Ba ka so a baka irin wannan?
Ina so, ina so.
Aka baka, ya za ka yi da su?
Zan canza sana'a.
To masha Allah. To mun gode ƙwarai da gaske.
Jama'a masu sauraro, Hausawa kan ce Allah ya kai zomo ga harawa, ko bai ci ba ya tsinka igiya. Jama'a masu sauraro, sai in ce madalla da jimirin sauraron wannan shiri namu. Sai in ce duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin. A madadin abokan aiki ne Abubakar Sirrin Bai da na shirya na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da shirin Sana'a Cikin Nishaɗi. A kasance da ni mako na gaba domin jin wani sabon shirin. A huta lafiya.